Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in, sayyidina wa nabiyyina wa habibi qulubina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na hukunce-hukuncen juyayi. A shirye-shiryen da suka gabata mun yi magana akan abin da ya shafi, ko in ce muna cikin bayani akan abin da ya shafi yin waƙafi saboda Imam Hussein alaihi salatu wassalam, inda muka bayyana cewa yin waƙafin nan hanya ce daga cikin hanyoyin raya al'amari na Imam Hussein, hanya ce daga cikin hanyoyin raya al'amari na Ahlul Baiti, hanya ce daga cikin hanyoyin wanzar da juyayi na Imam Husaini alaihi salatu wassalam. Amma waƙafi a matsayinsa na babi daga cikin babuka na fiƙihu yana da hukunce-hukuncensa kamar yadda sauran mas'alolin suke da hukunce-hukuncensu. Mun faɗi hanyoyi da ake gane cewa wannan dukiyar waƙafi ce. Yanzu mu ya za a yi mu gane cewa ga dukiyar waƙafi, ga dukiyar da ba ta waƙafi ba? Domin idan ta waƙafi ce, mu kuma mun siffanta da siffofin waɗanda za su iya amfana da waƙafi, kun ga za mu iya amfana. In kuma ba waƙafi ba ne, ko kuma a'a mu ba ma da siffofin waɗanda za su amfana da wannan waƙafin, kun ga kenan mas'alar gasbu za ta shigo ciki. Saboda haka shine cewa hanya ta farko kamar yadda muka yi bayani a baya shine ashuhura, guri ya shahara, ashuhura al-mufida lil ilm, guri ya shuhura, shahara, shaharar da ta ba mu ilimin cewa fa wannan gurin lalle waƙafi ne. Misali, mun ga alƙasi waddani cewa da babba da yaro kowa ya san cewa, masu ilimin da jahilan kowa ya san cewa wannan guri waƙafi ne, haka muka ga kuma ana ta'amuli da shi. To wannan watakila zai ba mu ɗimi ina nutsuwar cewa fa wannan gurin waƙafi ne. Hanya ta biyu kuma ikhbaru sahibil yad, ma'abocin hannu, ma'ana mutumin da wannan gurin shi yake a hannunsa yake. Mutum ne muka gan shi yana kula, misali kaman hotel, ai ana yin waƙafin hotel saboda Imam Hussein. Za mu ga wasu sun gina hotel katafare, wannan ginin hotel ɗin sai sun yi waƙafinsa ne ga cewa duk lokacin da 40 ɗin Imam Hussein alaihi salatu wassalam ta kama, to mutane su zauna a hotel ɗin nan kyauta misali. Ko kuma hotel ɗin waƙafi ne na Imam Hussein alaihi salatu wasalam, an yi shi ne don ribarsa da wayaye a ringa hidimta mabiya Ahlul Bait alaihi salatu wasalam, a hidimta maziyarta Imam Hussein. Ko kuma wani kamfani ne yake yin waƙafinsa, sai aikata faran kamfani, sai a ce wannan kamfanin an yi shi ne saboda waƙafi ne ga Imam Hussein alaihi salatu wasalam, waƙafi ne ga manzon Allah, waƙafi ne ga sauran imamai, asibiti ko da duk wani abu na dai gudana da taimakawa rayuwar al'umma. Idan aka yi wannan waƙafin sai muka ga wanda ke kula da hotel ɗin, wanda hotel ɗin yake a hannunsa, sai ce ku zo ku amfana da wannan hotel ɗin, ai waƙafi ne na Imam Hussein. Kun ga ikhbaru dhil yad ko sahibul yad, aboci hannu da shi da kansa ya ce mana wannan abun waƙafi ne. A gida ne muka gan shi a gurin wani, sai ya ce ku zo ku amfana da wannan saboda waƙafi ne aka yi shi don Imam Hussein ga ma'abota karatun addini irin ku, ku zo ku zauna ku amfana da shi. Kun ga wannan sahibul yad ne ya bada labari, a nan za mu iya amfani da wannan maganar tasa. Hanya ta uku kuma shine aka ce idza wajadna hadha shay'a min al-asas fi tasarruf al-mawquf lah. Akwai hanya ta uku. Hanya ta uku ɗin nan sai mu ga wasu suna tasarrufi da shi a matsayin cewa ai an musu waƙafinsa ne. Bambanci da waccan hanyar, wancan zai ce ku zo ku amfana da wannan abin, ai abin waƙafi ne, ni kawai kula nake da shi. Wannan ko a'a, waɗanda suke tasarrufi da abin su ne suka ce ai waƙafinsa aka yi musu. To su ma a nan aka ce to shikenan tasarrufin da suke da wannan abin a matsayin an yi musu waƙafinsa, to shi ma za a iya ɗaukansa a matsayin dalili da zai tabbatar mana da cewa wannan abin waƙafi ne aka yi musu. Akwai hanya ta huɗu kuma shine albayyinatu shari'iyya.
Shine shaidu guda biyu adalai su zo su ba da shaida su ce kun ga wannan motar, kun ga wannan asibitin, kun ga wannan gidan, kun ga wannan makarantar, kun ga wannan gonar, kun ga me, kun ga wannan abin shagunan nan, kun ga waɗannan gidajen, su ce mana wannan ɗinnan waƙafi ne. Amma aka ce Allah tu'aridaha bayyinatun ukhra, cewa wata shaida ɗin ba ta yi karo da ita ba, domin da za su zo su ce kamar yadda muka sani a tsari na shari'a, bayyana hujja ta shari'a shine shaidu guda biyu adalai, su ake cewa bayyana. In aka ce albayyana ana nufin shahidani adlan, shaidu guda biyu adalai. Yaushe ne shaidar shaidu guda biyu adalai take hujja? Shine idza lam tu'aridha bayyinatun ukhra, idan wata bayyana din bata karo da ita ba. A cikin ganin wata haka aka ce, a cikin abin da ya shafi wannan al'amarin ma da kai duk al'amari shine in dai aka ce a kawo shaidu guda biyu ɗinnan mafi yawa daga ciki, ko mu ce akwai mawaridu daban-daban da aka ce idan shaidu guda biyu suka zo suka ba da shaida, sai wasu shaidu guda biyu masu kwaliti irin na waɗannan su ma sai suka ba da shaida, amma shaidar su ta karo da shaidar waɗannan shaidu, to shikenan ta tsara zata ta saƙa zata, sun yi karo, to shikenan sun faɗi. Ma'ana yanzu idan shaidu guda biyu suka zo suka ce mana mun ga wata kaza ya tsaya, watan Shawwal ne ko watan Ramadan ne ko watan wani watan ne daban, watan Zulhijja ne ya tsaya misali, sai suka ce mana sun gani ya tsaya. Shaidu ne, mutane ne guda biyu adalai ne. Adalai da ake nufin mutanen da suke aikata wajibi suke barin haramun. Waɗannan mutanen sai suka ce mana sun ga wata. Da suka ce sun ga wata, sai wasu shaidun adalai guda biyu sai suka ce ai watan nan ba wata ba ne domin kaza ne, ma'ana sai suka yi karo da su. Sai aka ce a nan da shaidu adalai guda biyu da shaidu adalai guda biyu sun ba da shaida guda biyu masu karo da juna, to tunda sun yi karo da juna to yanzu za su faɗi, ba za a yi amfani da su ba gaba ɗaya. Amma idan da suka ba da hujjan nan, to yanzu za mu kaddara wannan a ɓangaren maganar waƙafi. Sai shaidu guda biyu suka zo suka ce ai wannan abin da kuka gani ai waƙafi ne. Sai wasu shaidun guda biyu suka ce ba waƙafi ba ne, gadon wasu ne. To a nan sun yi karo guda biyu, ba za a yi amfani da maganar kowa daga cikinsu ba. Amma idan da waɗannan shaidun suka faɗa, shikenan babu wanda ya zo kuma ya yi karo da su, shikenan sai a yi amfani da shaidar su. Wannan kenan. Sannan kuma akwai wata magana ɗin shine cewa mun ce akwai magana akan al-mawqufu la. Al-mawqufu lahu, waɗanda aka yi musu waƙafi. Muka ce waƙafi ta wannan fuskar ya kasu kaso biyu, ko dai al-waqful am ko al-waqful khas. To idan muka koma sai muka ce al-waqif, shi kuma wanda ya waƙafin nan shi ma dole yana da sharuɗa. Ma'ana kowane mutum ne zai iya zuwa ya waƙafin dukiya, ko ku a'a akwai mutumin da shari'a bata ba shi damar ya waƙafin dukiya ba ko da ya mallake ta. Amsa ita ce eh, akwai wanda yana da dukiyar amma kuma shari'a bata ba shi damar ya amfani da wannan dukiyar ba har ya waƙafi. Kamar misalin me aka ce daga sharuɗa shine an yakuna alwaqifu baligan, wanda zai waƙafi ya zama baligi ne. Saboda haka yaro ƙarami komai yawan dukiyarsa bai halatta gare shi ya zo ya ce to wannan dukiyar ta ne waƙafinta ba. Sharaɗi na biyu al'aqlu, hankali. Mahaukaci ko ya fi kowa kuɗi wanda ba shi da hankali to bai halatta gare shi ya yi waƙafin dukiyarsa ba. In ya zo ya ce ya waƙafin dukiyar nan ba za mu karɓa ba, domin shi yanzu ba za a iya amfani da wannan tasarrufin nasa ba. Abu na uku kuma al-ikhtiyar, zaɓi. Ba inda za a tursasa ma a ce to shikenan yanzu kai idan aka tursasa ma aka ce dole ko ka ce ka yi waƙafin dukiyar nan taka, ko a kashe ka, ko kuma a raunata ka, ko kuma a ci zarafinka, ko kuma wani abu makamancin haka. Saboda tsoron wannan an tirsasa ka sai kai waƙafin dukiyar. To mu in muka gane haka ko kuma ta tabbata haka, kaga abin zai zama waƙafin nan naka bai yi ba. Sharaɗi na huɗu kuma shine adamul hajir, Rashin hana mutum, wato hajir shine alman'u, a hana mutum ya amfani da dukiyarsa. Ya ake hana mutum da amfani ya amfani da dukiyarsa? Hana mutum ya amfani da dukiyarsa ɗayan abubuwa ne haka. Na farko, ko dai mutum ya zama safihi ne, wawa ne, gashi baligi ne shi, wawa ba mahaukaci ba, amma shi wawa yana tasarrufi ne gairi la'iq bihi, cewa yana yin wani tasarrufi a dukiya wanda tasarrufin nan bai dace da shi ba. Yanzu misali, inda za ka ɗauki yaro ɗan shekara 8, 5, 6 ka ba shi kuɗi, ko mai yawan kuɗi, yana iya zuwa ya ce bari ya je ya sha alewa. Wannan kaga ba za a ce masa wawa ba, a'a, yanayin shekarunsa in yi haka daidai da hankalinsa kenan. Amma da zai tsallaka ya kai misali ɗan shekara 20, ka zo ka bashi kuɗi, ya ɗauki kuɗi komai yawansa ya je ce a bashi alewa ya shanye. Kaga yanzu wannan wawa kenan, la yuhsinu tasarruf fil mal, bai iya amfani da dukiya ba, shekarunsa sun wuce a ce ya ɗauki kuɗi komai yawansa ya je ya sai alewa. Amma yanzu a shekarunsa yana ɗan shekara 20 misali, ana tsammanin in ka bashi kuɗi daidai da shi a wannan lokacin zai iya kasafta, zai ɗan tsakuri wani abu, wataƙila ya sai alewa, zai ɗan tsakuri wani abu ya wata buƙata, ma'ana zai iya sarrafa dukiyar nan komai yadda ya dace daidai da wannan shekarun nasa. To idan yana wannan shekarun da ya kamata ya tasarrufi mai kyau, sai aka kawai ya ɗauki kuɗin nan kawai ya je ya yi wani amfani da shi wanda yana ɗan shekara 20 ɗin nan, tasarrufin nan ɗan shekara 3, ɗan shekara 5, 6 ya kamata a ce ya yi wannan tasarrufin. To wannan za a iya ce masa kun ga wawa ne. To wannan wawa shi ko mahjurun anil mu'amala, an hana shi ya tasarrufi da dukiyarsa. Saboda haka idan mutum wawa ne ba zai yi waƙafi ba. Domin menene? Tana iwa yana da buƙatar dukiyar nan, ya ɗau gidansa da an ban masa dan ya zauna ya rayu a ciki, sai ya ce ya yi waƙafinsa. Yanzu shi kenan in yi waƙafi ya fitar da gidan daga cikin mulkinsa. To shi kuma ya zauna yana ya zauna ba shi da gida kenan. Musulunci ba so yake kai waƙafi kuma kai ka zauna ba ka da gida ba. Musulunci ba so yake kai ka bayar ka zauna ba ka da shi ba. A'a, musulunci so yake ka yi daidaito, ka ɗauki wani abu ka bayar fi sabilillahi, kuma kai kakka zauna cikin matsala. Shi yasa ma'abota addini idan kuka ga wani ya zo ya ɗauki caji ya ce to yanzu dukiyar gidansa gaba ɗaya ya ba da shi fi sabilillahi, ku ce masa dakata, kana da wani gidan? A'a. Kana da iyali? Eh. Sai a ce to a'a, wannan gidan naka riƙe shi, domin ba zai yiwu ka ba da gidanka ba ka zo kuma ka zama kai ba ka da shi kuma ka bar iyalinka cikin matsala. Wannan ma'abota addini wajibi ne su sanar da mutane wannan. Saboda haka idan mutum ya kasance wawa ne, ba zai iya tasarrufi mai kyau a cikin dukiyarsa ba, to bai halatta ya yi wannan waƙafi ba. In ma ya yi wannan waƙafi ɗin, to waƙafin nasa bai inganta ba. Wannan kenan. Hakanan wani lokacin alhajir, wato almanu an tasarruf fil mal, a hana mutum ya amfani da dukiyarsa, yana samo asali ne saboda iflas, saboda wato karaya. Idan abin mafaɗi abin nan ne, karaya arziki. Idan aka ce wannan almuflis alladhi aflasa malahu, ai almuflis wanda ya samu iflasi, wanda ya samu wato karaya, shine wanda dukiyarsa ya rasa ta, faqada malahu, ya rasa dukiyarsa. Da ya rasa dukiyar nan tasa, sannan kuma akwai basuka a kansa. Abin da ke hannunsa ba zai ishe shi ya biya masu bin bashi kuɗinsu ba, su kuma masu bin bashi suna neman ya biya su kuɗinsa. To a nan sai a ce to yanzu an hana shi tasarrufi a cikin dukiyarsa, don haka shi mahajur ne. To yanzu mahajur ɗin nan yana da gida, ana kuma bin sa bashi, masu bin bashi kuma suna nema, sai ya ce kuma yanzu ya zo ya yi wakafin gidansa. Aka ce a'a, wakafin in yayi bai inganta ba. Saboda menene? Shi mahjur ne, an hana shi tasarrufi da dukiyarsa. Waɗannan kenan daga cikin sharuɗa na abin da ya shafi wato sharuɗa guda huɗu na wanda zai yi waƙafi: ya zama baligi aƙili, ya zama kuma muhtar, sannan kuma Allah ya kuna mahjuran, ya zama a cikin zaɓin kansa yayi, sannan kuma ba a yi hajjuru ɗinsa ba, ba a hana shi mu'amala da dukiyarsa ba.
Sannan za mu gangara abin da ya shafi sharaɗin shi kansa ita dukiyar da za a yi waƙafin nata. Kamar yadda na ba da ɗan na ishara a baya cewa fa mutum ba zai zo ya ce to yanzu bari a dafo mu dafo shinkafa a zo a yi waƙafinta dafaffiyar shinkafa a program ɗin juyayin Imam Hussein ba, a'a. Saboda ai shinkafa cinye ta za a yi ta tafi. In aka cinye ta shikenan, wato da abin da za a yi amfani da shi ya ƙare to ba a yin waƙafinsa. Sai dai wani unwanin daban, sadaka ba ta waƙafi ba, ciyarwa, wani abu dai makamancin haka, amma dai ba da sunan waƙafi ba. Shine aka ce sharaɗi na farko na dukiyar da za a yi waƙafinta shine an yakuna alwaqfu mamlukan. Abin da za ka yi waƙafinsa ya zama ka mallake shi, naka ne. Wa illa ba za ka ɗau dukiyar mutane ba sai ka ce kai waƙafi, ko ka ɗau dukiyar wani ka ce kai waƙafi, abin da ba naka ba ka ce kai waƙafinsa. Dole ne abin da za ka yi waƙafinsa ya zama ka mallake shi, naka ne, halak malak ɗinsa. Ɗaya kenan. Abu na biyu kuma, an ya kuna mimma yuntafa'u bihi, ya zaman cewa an ya kuna lahu manafi' muhallala shar'an. Abin da aka yi waƙafinsa ya zama yana da amfaninnika, yana da fa'idoji. Wannan amfaninnikan nasa a shari'a kuma an halatta za a yi amfani da su. Misali, mutum ba zai zo ya ce to shikenan bari na yi waƙafin wancan gidan giyan ba misali, wal iyazu billahi. Kun ga shan giya haramun ne. Ko kuma ya ce bari ya yi wancan waƙafin gida a ringa mata masu zaman kansu su ringa rayuwa a ciki ba don sauƙaƙa wa sana'arsu. Kun ga wannan ya aikata abin haramun, ba daidai ba ne, waƙafi bai yi ba. A'a, amma saboda menene? Ai kaga mata masu zaman kansu su zauna a wani gida su samu sauƙi, ba za su biya kuɗin haya ba don gudanar da rayuwarsu. Ai amfani ne gare su ko, amma shi wannan amfanin ai shari'a ta hana shi. Shari'a ba ta yadda a yi irin wannan amfanin ba. To saboda haka a nan duk da amfani, amma ba amfani ne wanda yake ba manfa'a ce muhallala shari'an ba. Saboda haka yanzu wannan waƙafin bai inganta ba. Saboda menene? Amfanin amfani ne wanda shari'a ta haramta a yi amfani da shi. Sannan kuma abu na gaba, abu na uku kuma, sharaɗi na uku kuma, an ya kuna hadha al-amru al-mawqufu baqiyan ba'da al-istifadati minhu. Abin da aka yi waƙafinsa ya zama bayan an yi amfani da shi zai wanzu. Wannan na yi misali a kansa ba guri ɗaya ba, ba guri biyu ba. Ma'ana duk abin da abin sha ne a shanye shi, abinci ne a cinye shi, wani abu ne. Misali yanzu da mutum zai kawo turaren wuta sai ya ce to na yi waƙafin turaren wutan nan saboda program ɗin juyayin Imam Hussein. A turaren wuta zai ƙone ya ƙare ne. Ko ya ce yanzu fetur ne ya kawo shi waƙafi, ai fetur za a kunna shi ne in inji ne in menene ya ƙone ya ƙare. A'a, abin da za a wanzar da shi. Amma misali da mutum zai ɗauko ya ce to yanzu janareto ne ya kawo shi waƙafi, to kun ga janareto za a yi amfani da shi a ci gaba. Ko kuma ya ce a wannan kayan sola ne, solar system ne ya kawo da komai da komai, in za a yi program ɗin Imam Hussein alaihi salatu wasalam sai a haɗa shi, shikenan a samu haske. To wannan wani abu ne wanda za a yi amfani da shi kuma yana nan. Saboda haka wannan sharaɗi na uku za mu tsaya a kansa, sai a tare mu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.